Muhammadu Rasulullah.
Wallahi alherin Allah ya kai mu malaman sunna. Kun ga karantar da sunna da raddi da aka dunga yin ma yan bid'a ya sa wallahi ka ga wannan gaba an fara wuce shi. Da ƙarfe 2 na dare za ka ji wani wai zakirin ya buɗe lasfika, ko ba haka ba? Wai shi zikiri yake yi. Wani yana tafiya, banda wanda ake haɗuwa a zaga anguwa, a kawai aka mai da matasa 'yan ƙwaya. Zikirin juma'a, daren juma'a, duk an yi su. Yanzu ne aka natsa su, sai ka ji cewa za a yi taron zikiri na ƙasa. Haka ne ba haka ne ba? Zikirin juma'a a masallaci. Tun mahaukatan nan na hanya, wallahi ƙasa an tsaftace ta. Malaman sunna, malaman sunna, malam. Yawa wasu na ganin irin waɗannan bayanan, su suna ganin suna tafiya a banza ne, wallahi su suke tsarkake ƙasa. Ɗan adam duk sanda yake abu aka haska aka ce ba kyau, ya shiga taraddudi. Kuma duk yau za ga ba sa yi, saboda ba a zama kawai a wannan kujera ana ganin barna. Ya ce ai ana tare, in kai yanzu za ku ɓata. A wa kazalika nufassilul ayati wa litastabina.
نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Allah ya ce wa kazalika nufassilul ayati, kama haka ne muka rabe ayoyin dalla dalla. Wallahi ba din irin wannan ba, da suratul Fatiha za ta dame a cikin Bakara ma baka sani. Bakara za ta haɗe da Ali Imran da Nisa'i da Ma'ida da An'ami. Amma yanzu ayan Bakara tana nan a Bakara, an rabe ta. Ayan Ali Imran tana nan a Ali Imran, an rabe ta, ko da iri ɗaya ne. Allah ya ce to yayi haka ne walitastabina sabilil mujrim, domin hanyar mutanen banza ya bayyana. Da ya rungumo shirka, ku haska shi da aya. Ya rungumo bid'a, ku haska shi. Ya rungumo tsiya, ku haska shi. Domin idan ba ku haska shi ba, zai kyankyashe wasu. Shi wannan ba a shiru. Kuma duk yadda ake gani ai mai uzuri, ai bai gane ba ne, zuwa dan anjima in ya gane, kan anjiman yayi ɓanna. Kai kuma kila mai maganan ka ce sai anjima, wala Allah anjiman ba za ka kai ba. Yasa ba a daga kafa, da an gani za a haska. To wannan haskawan da malamai suka yi ta yi, an rage mahaukata. Haka ne ba haka ne? Za ga mutum yana tafiya yana rangaji yana juyi, kawai sai ya shigo kasuwa kaji ya ce Allah, wallahi kawai za ga ya rangada ma Allah kira, ce ai zakirin. Ko ba haka ba ne ba? Har ta kai ma sai an ganka ma. Shi Allahu la ilaha illahu Allah. Duk an yi wannan ba. Wallahi sallan janaza na kakan wannan, lokacin ana zafin abin, wai tunda na zo na tsaya, ashe wasu sun gani, ce wallahi yau wallahi sai mun ba shi haushi. Kawai sai suka zo bayana ɗaya, wasu a bayana, wasu a gabana, wani a haguna, wani a damana, ni duk ban sani ba. Jana'iza ake yi. Na dai kiyaye na dama na.
Wai ya tsaya mai na alfati, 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 alfati. Ana janaza fa yana gaya ma alfati. Na gefe na yana la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah. Wa ashe duk da ni ake ila gama sallah yanzu ya ce to ya ƙara muku mene? Bai san ma kuna yi ba. Kaga wai shi ya hango ne yanzu bari ya bani me, bari ya bani haushi. Yanzu ka rasa abin da zaka tone ni da shi sai da girman Allah, sai da girman Allah. Bayan abin da ake so yanzu ka girmama Allah ne, sai ya girmama ka. Wala tudi man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furta. Shi lamarinsa sai ya zamo bata. Fazkuruni azkurkum, ku ambace ni, zuciyarku ta ɗauka. Da zuciya ta ɗauka sai harshe, da harshe ya ɗauka sai me? Sai gaba. Sai Allah ce an samu wannan azkurkum, ni kuma zan ambace ku. Kun ambace ni a ƙasa, ni kuma zan ambace ku a ina? A sama. Zan ambace ku a cikin mala'il a'la, zan ambace ku a cikin mala'iku, sama ta bakwai, ta shida, ta biyar, ta huɗu, ta uku, ta biyu, ta ɗaya. Sai a zo duniya ma kana da tasiri. Jama'an gane wannan da kyau ko? Sai a zo kana da tasiri. Ka tashi za ka ambaci Allah, ka ambace shi a cikin zuciyarka. Sai a inda babu laifi ka bayyana da shi, kamar me? Ka gama sallah. Ana gama sallah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce muna gane cewa manzan Allah sallah ta zo ƙarshe ta yanda yake daga muryansa wurin ambatan Allah sanda yake jiyowa daga sallah. Da alima ya ce assalamu alaikum, wala sai ce astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zul jalali wal ikram. Alal aqalli kafin maka ji.